Yau 21 ga watan Janairun shekara ta 2024, wanda ba shi da bambanci da 9 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Idan muka yi waiwaye bisa wasu daga cikin batutuwan da suka faru a faɗin ƙasar, za ku ji cewa fashewar nakiya a Ibadan da nasarar Najeriya a AFCON. Fashewar wani abu ya jawo rudani a Ibadan. Da maraicen ranar Talata ne kuma wata fashewa ta auku a birnin Ibadan na jihar Oyo, wadda kuma ta janyo rudani. Fashewar ta yi sanadi da rugurguza gine-gine da dama saboda mummunar girgiza. Kafofin yada labarai a Najeriya sun rawaito cewa motoci da gidaje sun tarwatse a yankunan Awolowo, Bodija, Akobo da kuma sauran yankuna da dama. Rahotanni sun ce fashewar ta faru ne sakamakon kayan haƙar ma'adanai. Gwamnan jihar Seyi Makinde ya tabbatar da mutuwar mutum biyu, yayin da wasu mutum 77 suka jikkata. Buhari bai taɓa min katsalandan ba, cewar Tinubu. A cikin makon da muka yi bankwana da shi ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa wanda ya gabata, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, bai taɓa yi masa katsalandan ba a gwamnatinsa tun bayan karɓar mulkin Najeriya. A lokacin taron ƙaddamar da wani littafi da aka rubuta kan rayuwar tsohon shugaban ƙasar, Shugaba Tinubu ya ce bayan miƙa masa mulki da Buhari ya yi, tsohon shugaban ƙasar ya koma mahaifarsa Daura, inda ya ce ya yi hakan ne domin gujewa yin katsalandan ga tsohon shugaban ƙasar. Tinubu ya ce maimakon katsalandan, Buhari ya haɗa gwiwa da shi don ganin dimokuraɗiyya a yanzu ta ci gaba a faɗin ƙasar. A cikin makon ne kuma da ya gabata, Shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya gana da manyan hafsoshin tsaron ƙasar da kuma wasu shugabannin hukumomin tsaro a fadarsa da ke Abuja. Hafsoshin tsaron da suka halarci ganawar sun haɗa da babban hafsan tsaron Janar Christopher Musa, shugaban rundunar sojin ƙasa Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, shugaban sojin sama Air Marshal Hassan Abubakar da kuma shugaban sojin ruwa Vice Admiral Emmanuel Ogalla. Shi ma mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu na cikin waɗanda suka halarci taron. A cikin makon ne kuma dai da ya gabata, rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta kuɓutar da wani mutum da masu garkuwa da mutane suka kama a Abuja suka kuma nufi jihar da shi. Cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar, ta ce ta kuɓutar da mutumin wanda aka yi garkuwa da shi a Abuja, babban birnin ƙasar, a ranar Laraba da maraice. Rundunar ta ce ranar Alhamis 18 ga watan Janairu ta samu rahoton yin garkuwa da wani mutum a Abuja, inda ake zargi masu garkuwa sun tafi da mutumin da suka sace zuwa jihar Kaduna. Daga nan ne rundunar ta ce jami'anta suka riƙa sanya ido kan zirga-zirga da motoci ke yi da ke shiga a jihar daga birnin Abuja. Idan muka leƙa fagen wasanni, za ku ji cewa tawagar Najeriya ta ci wasanta na biyu a gasar AFCON. A ranar Alhamis ne kuma tawagar Najeriya ta Super Eagles ta ci wasanta na biyu a gasar AFCON da ke gudana a ƙasar Ivory Coast. Najeriya ta samu nasara da ci 1-0 a kan ƙasar Ivory Coast mai masaukin baƙi a gasar. Wasan farko da ƙungiyar ta buga ƙarshen makon da ya gabata ta tashi 1-1 da ƙasar Equatorial Guinea. A yanzu Super Eagles na da maki na biyu cikin rukunin A da maki huɗu iri ɗaya da na Equatorial Guinea da ke da maki na ɗaya da ke da mataki na ɗaya. To duka duka takaitattun labaran duniyar kenan kuka saurara daga nan Demokaradiyya TV tare da ni Yahaya Mai Lafiya. Sai ku tara zuwa dare idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun.